Mata, ko kun yi aure ko ƙaddara ta sa kuna zaune a gida ba ku yi aure ba, ku saka wa ranku wannan maganar da za mu faɗa. Gidanku akwai mutane kala uku: da uba wanda ya keto hazo ya biyo wani layi na daban, kuma yana da ɗabi'u na daban, yana da halitta ta daban, yana da nauyi da aka ɗora man na daban. Da uwa wacce ta keto wani layi na daban, tana da ɗabi'u na daban, tana da nauyi da aka koya mata na daban. Su guda biyun nan suna da hayaniya a ƙwaƙwalwarsu wacce ba ta ƙwaƙwalwarku.
Sosai ma kuwa.
Da yawan 'ya'ya sukan yi wata magana sai su ce ai su babansu bai san matsalarsu ba ne. Wa ya gaya miki? Wata 'yar wallahi mahaifanta suna shiga ɗaki su yi kuka akan matsalarta bata sani ba.
Ba tare da sun fito fili ba.
Suna, musamman iyaye maza, suna haɗiye damuwa ne don sun yarda su ne kotun ƙoli. In suka shiga damuwa ba su san kuma wa zai warware damuwar ba. Suna ba wa kansu ƙarfin gwiwa saboda suna ganin idan sun shiga suka bayyanar da damuwar, gazawa ce ga gidan gaba ɗaya. Saboda haka ke kuma akwai ki, ke kuma JJC, Jolly Just Come, da kike ganin duk akan kuskure suke saboda baki kalli yanayin da suke ciki ba. An kawo abinci, wani yana ta ce, aka ce ya fiye haɗama, da aka bibiya wajen shi wajen kwanansa 2 da wani abu bai ci abinci ba.
Dole ce ta sawa.
Dole ta sa a wani yanayi yake ciki. To su ma iyaye akwai bambanci. Mata, ku kalla tsakanin rayuwarku da ta iyayenku. Sannan bambanci na biyu, akwai kurakurai da iyayenku suka yi ko aka yi a gabansu. To sanda suke ɗora ku akan wani abu, kauce wancan kurakuran suke so ka yi. Kai kuma sanda ka kasa hawa, baka san kuskuren ba, baka san an yi ba. Saboda haka sai kake ganin kamar meye amfanin kaucewa. Mutum ne yanzu wai wani sun yi irin kiliya da shi, sai ɗau waya yake taimar. Bayan sun waving hannu yake cewa kawai mutum yana tuƙi ta waya, da ya dai ƙi ɗaukan wayar, da ƙarshe sai ya ɗauka, sai ya ce juyowa muka yi, ‘'yan fashi ne a gaban hanyar nan. Da ya ƙi ɗaukan wayar. To shine rashin sauraron iyayenku. Wataran inda mahaifinki ya je ko mahaifiyarki ta gano danja.
An san matsala.
Yawwa. Sannan na uku, salo da usulubi da iyayenki suke amfani da shi. Kin ji guda biyu. Uwa sa rai take da ta taho da ke dama za ta samu wani photocopy ta. Sai tunaninku ya bambanta, ko abin da yake so ba shi take so, ko abin da take so ki kin kasa yi. To wannan sai ba ta dama take jin damuwa a kanki, take kuma kausasa magana. Har sai ki ga dan me mahaifiyarku, wata ta sa a status wai duk duniya wacce take ce mata bata iya komai ba ko bata da basira mahaifiyarsu ce kawai. Amma to ita wannan yaren na mahaifiyarki yare ne na ki fa a inda kike. Ba ta nufin gazawar taki da ke banza ce. Ta yadda da ke kuma tana ƙaunar ki, amma so take ki fi gurin nan da kike.
Ƙara ƙaimi.
Yawwa, malam inda ba ƙara miki ƙaimi take. Wanda ya san ƙaimi, bugawa doki ciki ake da abu mai ɓule-ɓule. Mafi yawan lokaci akan bugi cikinsa da abin a yayin da dokin yake tsakiyar gudu. Ana so ya ƙara gudu akan gudu don ya ƙere wa iyayensa. Sannan abu na huɗu, uba a mafi yawan lokaci makomarki yake dubawa a gun tarbiyya. Kina shekara 7, hankalinsa yana iya hango gobe da jibi. Ita kuma uwa buƙatar ki take dubawa ta yanzu. A wannan gaɓar shi ya saka dole sai kin ɗauki balance. Ki gane a ciki dukansu babu maƙiyinki. Ko da kwa salon da suka bi gurin tarbiyyantar da ke ko gurin tura miki saƙon ya zama ragon salo ne wanda maƙiyi zai iya amfani da shi, ba ƙiyayya ba ce su a gurinsu. Muna magana da waɗanda suka wuce ta gurin, suke da ciwo a zuciyarsu a kan gurin.